Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaranmu na yau da kullum. A yau muna ɗauke da wani labari daga gabashin duniya, inda ƙasar Iran ta yi ikirarin cewa ƙungiyar Hamas za ta ci gaba da rayuwa ko da bayan mutuwar shugabansu Yahya Sinwar. Ku biyo mu domin ji cikakken wannan bayani. Bayan hare-haren da ke ci gaba a yankin Falasɗinawa da Isra'ila, ƙasar Iran ta bayyana cewa ƙungiyar Hamas wacce ke yaƙi da Isra'ila za ta tsallake kowane irin ƙalubale ko da bayan mutuwar Yahya Sinwar, wani ke ɗaya daga cikin manyan shugabannin Hamas. A wani jawabi da Iran ta fitar, ta ce mutuwar Yahya Sinwar ba za ta raunana ƙungiyar Hamas ba, saboda tsarin ƙungiyar ya gini ne akan imani da jihadi da kuma jajircewa akan muradun 'yancin Falasɗinawa. Ƙasar Iran, wacce ta kasance babban mai goyon bayan Hamas, ta ce ƙungiyar za ta ci gaba da kasancewa mai ƙarfi wajen tsari ga yankin Gabas ta Tsakiya duk da matsin lamba daga Isra'ila da kewayenta. Sinwar, wanda ya zama ɗaya daga cikin manyan jagororin Hamas a cikin shekaru, yana da matuƙar tasiri a yaƙi da Isra'ila. Kuma an yi tare da ɗan cewa yana daga cikin manyan mutanen da suke jaddada irin wannan gwagwarmaya. Duk da haka, ƙasar Iran tana da yaƙinin cewa mutuwar kowane shugaba ba zai iya kawo ƙarshen ƙungiyoyin gwagwarmayar Falasɗinawa ba. Iran ta kuma yi gargaɗi ga Isra'ila kan kisan Sinwar ko wani babban shugaba na Hamas, tana mai cewa hakan zai iya tada wani babban rikici a yankin, wanda ka iya haifar da ƙarin rikici tsakanin ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya. Kenan labarinmu na yau daga yankin Gabas ta Tsakiya, inda Iran ke kirarin cewa Hamas za ta ci gaba da rayuwa duk da wani ƙalubale da ke iya tasowa, har da mutuwar shugabansu Yahya Sinwar. Kada ku manta ku yi subscribe don samun sabbin labarai daga shafinmu labaranmu na yau da kullum. Mun gode, sai mu haɗu a gaba.